A cikin watan azumi yake yin zina da matan aure. Kafin saka muku wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku yi liking, ku yi comment. Bari in saka muku wannan bidiyo ku gani. Wannan bawan Allah a cikin watan azumi dama ya san gidan kowa wanda yake unguwan. Zai shiga ya ƙwanƙwasa ƙwanƙwan ƙwanƙwan, zai ce matan gidan mai gidan ne ya aiko shi da saƙo. Idan ya ce mata mai gidan ne ya aiko shi da saƙo, za ta buɗe. Idan ta buɗe, kawai zai afka ciki, sai ya kulle ƙofa, ya ja ƙofa ya rufe, sai ya zaro wuƙa ya ce mata ko ta yadda ya yi ko ya kashe ta. Sai ya yi amfani da ita, bayan ya gama ya fita. A cikin watan Ramadan sai da ya shiga gidan mutum huɗu. Kuma abun haushin, abun da zai baka takaici da baƙin ciki, mutanen da ya shiga gidansu ciki, daga matan da ya yi ma wa'innan abubuwan, guda biyu suna da ciki, suna da juna biyu, amma ya kama su ya yi musu wannan abun, ya musu barazana da wuƙa. Inda Allah ya sa asirin shi ya tonu, ta huɗun ya shiga gidan, bai riga ya shiga cikin gidan ba, shine sai ya ƙwanƙwasa ya ce mai gidan ya turo shi da saƙo. Ita kuma da ta yi aikin hankali sai ta kira mai gidan, ta ce mai wai ka aiko da saƙo, ka aiko wani da saƙo ne? Ya ce saƙo kuma? To je ki ba shi wayan in ji. Shine sai ta je ta buɗe za ta ba shi waya, tana buɗewa ya afko. To waya tana abun nan, tana wurin kira. Shikenan ya zaro wuƙa ya ce ga abin da yake so, ta sa ihu tana kururuwa. Shi kuma dama mijin ba nisa ya ba, yana yauwa sauri kawai ya zo gida, ya yi arranging ɗin 'yan unguwa, ya ce musu gashi gashi. Aka je aka yi tara-tara, har ya tsallaka ya gudu, aka kama shi. Kuma 'yan sanda ta zo ta ƙwace shi. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.